'Yan uwa musulmi, huɗubar mu a yau tana magana akan wata tambaya guda ɗaya da ya kamata kowane musulmi ya yi wa kansa. Wai shin me na gabatar wa addinin Allah? Wace gudumawa na bawa musulunci? Ko kawai na ɗauka cewa shi kenan akwai wasu mutane waɗanda da Allah ya saukar da aya ya ce ya faɗi falalan yi wa musulunci hidima da su kawai yake, ni ban da ni. Aljannar da suke so ni ba na son ta. Wace gudumawa na bawa addini? Wace gudumawa zan bawa addinin Allah? Idan na je na fuskanci Ubangijina, zan iya cewa alhamdulillah ta hanyar gudumawar da na bayar, mutum ɗaya ya shirya, mutum 10 sun musulunta, mutum 5 sun san addini, mutum 50 sun dawo kan hanya, mutum kaza sun gane musulunci. Wace gudumawa kowa zai ba wa kansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya. A babin ilimi ko da aya ɗaya ta Alƙur'ani ka sani ka fahimta, ka isar da saƙonta. Yana da kyau ka dinga tambayan kanka, wai su malamai da suke tsayawa ba sa barci, su yi karatu, su yi bincike, ɗan buge-bugen da suka yi suka samu kuɗi su tafi kasuwa su sayo littattafai, wannan littafin 50,000, wannan littafin 30,000, mujalladi 10 a ce maka 300,000, su sayo shi su kawo su ajiye a gidansu don su karanta. Idonsu na ciwo, yau sun je su an yi musu gilashi, jibi sun je an musu kaza, duk su yi ta ƙoƙari su hana idonsu bacci. Lokacin da kake tafiya kasuwa neman kuɗi, lokacin da kake tafiya ofis ka yi aiki amma promotion a latiyolojin ka ya ƙaru, su a wannan lokacin suna tare da littafi suna karantarwa, ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Ba su samu sun je kasuwa don su samu irin kuɗin da kake samu, su hau irin motar da kake hawa ba. Suna nan suna bugawa don su yi karatun su zo da kai, kuma ka gama hidimarka, ka dawo ofis ƙarfe 4, ka je gida ka ci abinci, ka kwanta ka yi bacci, ka ɗan huta na awa 1 ko 2, sannan ka zo masallaci tsakanin magrib da isha. Shi kuma tun wannan safiyar yana nan yana ta hidima, yana ta karatu, yana bincike, sannan ya zo ya zauna ya ce maka inna alhamdulillah, yana karantar da kai addini. Ya kai ka tafi neman duniya, shi kuma tun safe yana yin ƙoƙari don ya zo ya ganar da kai lahira. Shin wannan mutumin wata aljanna yake nema wacce daban da wacce kake nema? Shi dai ga abin da ya wa addini, kai me kai wa addini? Ya kamata kai wa kanka wannan tambayar. Idan wani zai tashi yana tafiya ƙauyuka yana karantarwa, zai shiga daji ya je ya ji an ce akwai wurin da musulunci bai je ba, ya je ya kai. Idan wani zai ɗauki kuɗinsa ya gina masallaci, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina makaranta, kai mai kai wa addinin Allah? Lallai mutane da dama a cikinmu ba ma sakaci, ba ma wasa idan aka ce abin da ya shafi harkar duniyarmu ce. Za mu fita neman kuɗi, ya je ofis a biya shi, sannan ya yi amfani da kuɗinsa ya yi investing a wani kamfani, sannan ya yi investing a wuri kaza, ga shanu a ƙauyensu, ga gona ana nomawa, duk baya wasa. Kana ta hidima don ka samu wannan dukiyarka ta yi kyau. Kana sa iya ƙoƙarinka wajen ayyukanka na duniya, kana iya ƙoƙari wajen kasuwancinka, kana yin ƙoƙari duk wani project naka baka wasa. Amma tambayar project ɗin addinin Allah, me kai masa? Menene kason musulunci cikin lokacinka? Menene kason musulunci cikin dukiyarka, cikin ayyukan da kake yi, cikin basiranka da tajribanka da experience ɗinka na rayuwa, cikin connection da kake da shi, cikin matsayi da influence ɗin da kake da shi, tasirin da kake da shi a cikin al'umma? Menene rabon musulunci a cikin wannan? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dai sun gane wannan. Abin da suka yi, sun gane cewa da mawadaci da marashi, da babba da yaro, da namiji da mace, da shugaba da mai bi, kowa yana da gudumawar da zai iya ba wa musulunci. Musulunci ba zai taɓa ginuwa ba sai kowa ya zo ya ba da gudumawarsa. Abubakar radiyallahu anhu ya ba da lokacinsa, ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa, ya kuma ba da dukiyarsa. Nana Khadija ta ba da lokacinta, ta ba da dukiyanta, Ta ɗebo daga kasuwancinta ta kashe kan musulunci. Mun san abin da ya faru da Bilal da irin wahalan da ya sha ya yi haƙuri don musuluncin nan ya iso mu. Mun san abin da ya faru da iyalan gidan Yasir da irin wahalan da suka sha, da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aka samu wanda ya fara yin shahada a musulunci a cikin gidansu. Matar gidan aka kashe ta, yaran gidan aka kashe su, aka gicciye su, aka yi kaza, mai gidan aka walakanta shi, aka kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani ba yadda ya iya, sai dai ya ce isbiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya ku iyalan gidan Yasir, aljanna na jiran ku. Kai me kai ga irin sadaukar wanda suka yi, kai kuma me kai wa addinin musulunci? Kana karanta labarin Mus'ab ibn Umair wanda ya tashi a gidan gata, a gidan ɗaukaka, gidan mawadata, yaro kyakkyawa haɗaɗɗe wanda ake takama da shi, ana ji ana labarin su a cikin gari, su ake karantawa a magazin ɗin zamanin jahiliya in kana so ka ce. Amma ya karɓi musulunci, sai gashi bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha, bai da tufafin da zai sa. Ya yadda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da'awa, ya ce ya Rasulullahi, ina kake so mu je? Mus'ab tun kafin musulunci ya je Madina shine farkon ambassadors ɗin musulunci, the first envoy of Islam. Ya aka tura shi Madina, shine ya je ya yi sharan fage ya nuna musu musulunci, saboda ya matashi ne mai basira, mai ƙwaƙwalwa, mai sanin ya kamata, mai haƙuri, mai wayo, mai wayewa. Ya yi sharan fage, aka yi ta karɓar musulunci. Za a tinkaro shi da tambayoyi na ƙalubale, yana murmushi ya saurare su, su gama duk zage-zagen su, ya bi su a hankali ya ba su amsa. Suka yi ta karɓar musulunci ya yi. Wannan shine abin da sahabbai suka yi. Idan ana maganan Abu Huraira, ilimi za ka tuna, hadisi za ka tuna. Idan ana maganan Khalid, yaƙi za ka tuna. Idan ana maganan Hassan bin Thabit, jaridancin lokacinsu za ka tuna. Ka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tashi ya yi baitutuka ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Rawaha shi ma yana wannan babin. Idan an shigo masallaci, in an kira Bilal, kiran sallah za ka tuna. Kowa ya yi tunanin me nake da shi, me zan ba wa musulunci da kai shi. Sayyidina Aliyu suna sahun masu kazar-kazar in an taɓa musulunci, su Sayyidina Umar su ba da kuɗi, su ba da ƙarfi, su ba da lokaci. Waɗannan su ne waɗanda muke karanta labarinsu, suna aljanna, sun yi ne don su shiga aljanna. Da ni da kai, me muka yi don mu bi sahunsu mu shiga aljanna? Ko dai za mu zo masallaci mu ji labarinsu mu ce Allahu akbar, mutanen kirki. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami kiramu. Dan haka yan uwa, kowa ya zauna yayi nazari, yayi tunani da kansa, me zan ware na lokacina, na dukiyata, na ilimina, na tunanina, na experience ɗina, na basirata, na connection ɗina, me zan ware a cikin yawa addinin musulunci gudumawa? Ko na ɗauka cewa musuluncin na malamai ne? Na'am, akwai waɗanda malanta za su yi, domin da ilimi musulunci ya fi yaɗuwa. Muna da buƙatan waɗanda za su je ƙauyuka. Za ka ga wasu bayin Allah suna da'awa, sun je gari kaza mutum 100 sun musulunta, ana neman wanda zai je ya karantar da su babu. Amma akwai matasan da za ka sa masa basic salary 70,000, ko ba haka ba, Asabar ran Juma'a ka sama masa babur, zai je ƙauyen ya zauna daga Juma'a da yamma, Asabar zuwa yamma ya karantar da sunan Lahadi, ya dawo gida ya kwana, ya ci gaba da ayyukansa in yana yi, kuma su fahimci musulunci. Kawai abin da ake buƙata, kai da kake da nerori ka ɗauka ka bayar. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana man jahaza ghaziyan, idan ka ɗauki nauyin kai sponsoring ɗin mai tafiya yaƙi, kai ma kamar ka tafi yaƙin ne. An ka ɗauki nauyin mai zuwa da'awa, ana maka fatar kai ma za ka iya samun wannan. Idan baka da damar ka fita ka je ka yi da'awa, to ya kamata a ce za ka ƙarfafawa wasu. Da haka karka ce sai ban da lokaci, karka ce ban da ilimin addini, karka ce sai na yi ritaya, in na yi ritaya zan yi. Baka da garantin cewa za ka yi ritaya mutuwa ba ta zo maka ba. Yan uwa, musulunci yana buƙatan wato kowa daga cikinmu ya tashi ya yi amfani da damansa. Ka yi likita ne, ka yi lauya ne, ka yi injiniya ne, ka yi professional ne, ka yi mai sarauta ne, ka yi accountant ne, ka yi director ne, ka yi permanent secretary ne, ka yi minista ne, ka yi commissioner ne, ka yi ƙaramin ma'aikaci ne, ka yi matsakaici ne, ka yi ɗan kasuwa ne, ka yi mai sana'ar hannu ne. Kowa akwai gudumawa wadda zai iya bawa musulunci. Kuma gwargwadon yadda ka bawa gudumawa musulunci, wato ka ba da gudumawa musulunci, gwargwadon insha Allahu yadda musuluncin zai ɗaukaka. Gwargwadon yadda kowa ya koma ya yi shiru.
Ya ci gaba da harkar duniya sai ya manta da addini, gwargwadon yadda musuluncin zai yi rauni. Domin musulunci yana yin ƙarfi ne gwargwadon yadda aka masa hidima, aka tsaya aka masa ayyuka. Da haka kowa ya tambayi kansa, meye na gabatarwa addinin Allah? Mu yi ƙoƙari mu zama mabuɗan alkhairi, mu zama mabuɗan buɗe alkhairi, mu zama katanga na toshe sharri. Mu yi ƙoƙari mu zama masu yi wa addini hidima a kullum. Ka yi tunani, ka yi lissafi, kullum garin Allah ya waye, kamar yadda kullum za ka fita ka je ofis, ka yi tunanin abu ɗaya da kullum za ka yi wa addini. In an ce ka yi wa hidima addini, ba ana cewa ka yi ibada kaɗai ba, ibada dama wannan taka ce, amma wace gudumawa za ka yi kuma wajen haɓaka addinin musulunci ya ƙara ƙarfi ya isa inda bai isa ba? Kar ka zama cikin mutanen da kullum tunaninsu kawai duniyarsu. Abunayya, inna minar rijali bahimatan fi suratin rajuli sami'il mubsiri fatinun bi kulli musibatin fi malihi wa idha usiba bi dinihi lam yash'uri. Wannan yake cewa ya kai ɗana, ka sani cikin mutane akwai dabbobi, akwai waɗanda kawai dabbobi ne amma suna cikin sifar mutane. As-sami'il mubsiri, gashi nan suna ji suna gani kamar da mutane suka yi, amma in ka cire wannan kaman ba mutane ba ne. Yace meye wannan yake nufi? Yace zaka gansu sifofin su fatinun bi kulli musibatin fi malihi, duk abun da zai taba dukiyarsa, duk abun da zai taba duniyarsa, duk abun da zai taba aikin ofis ɗinsa da promotion ɗinsa, a faɗake yake ya kiyaye shi. Wa idza usiba bi dinihi lam yash'uri, amma duk abun da zai shafi addininsa wannan bai dame shi ba. Sai dai ya kalla a social media ana ta rigima ana bata addinin musulunci, yana da ya ce malamai suna da aiki, kai malaman nan akwai aiki. Wa ya gaya maka? Kai ma kana cikin waɗanda ake. Ya ayyuhal ladina amanu da Allah yake faɗa, duk inda Allah ya ce ayi da'awa, ayi wa musulunci kaza, ayi wa musulunci kaza, ya ce da mumine yake kira, ko ba haka ba ne? Baka cikin su? Kai wace gudumawa ka bayar? Na'am, wasu gudumawa wasu za ta fita wani. Kowa ya zauna yayi tunani, kowa ya kai zauna yayi wa kansa qiyamul laili. Idan muka bari alhuda-huda tsuntsu ya fi mu fiqihu, to ba mu kyauta wa kanmu ba. Tsuntsu ne ya zauna a makarantar Annabi Suleiman. Rannan kawai zai zo ofis sai aka gan shi bayana. Zama ya ga in na zo aikin ofis kam ai kuma ana yin routine activities ne. Minista ne ko? Ministan tsuntsaye zaka ce a makarantar, a ofishin fadar Annabi Suleiman. Ya tashi ya ce kawai ya tafi ya dinga bincike ina ne, tunda Annabi Suleiman babban aikinsa ita da saƙon musulunci. Ya tafi ya je can wani gari Saba, sai ya je ya samu ga mutane nan masu yawa, ga wata mata mai mulki babba tana da ƙaton kujerar mulki, Balkisu mai gadon zinari ko? Amma matsalar ita ce duk garin suna bautar rana. Shine ya dawo ya ce Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya juya bai gan shi ba a ofis. Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma li la ara al-hudhuda. Yace in ya dawo sai na hora shi. Bai zo ofis ba. Yana dawowa bayan wani lokaci ya ce ya Sulaimanu, ai na je ne na leƙo na gano wani abun da kai baka sani ba. Abun da na gano shine na samu mutane, mace ce take shugabantansu, sannan kuma gashi suna bautar rana. Wannan ne sanadiyan da Annabi Sulaiman ya tashi ya shirya, daga ƙarshe suka je su aka gayyato su suka zo, ta zo ta ce aslamtu lillahi ma'a Sulaimana, aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Duk garin suka musulunta a sanadiyan tsuntsu. Kar ka bari tsuntsu ya fi ka wayo, ka dage kai ma ka zama wani alhuda-huda cikin mutane. Allah ya taimake mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamuni wa yarhamukum.